Wallahi ta yi muni, makoma ta yi muni. A wani gu ya ce wala ta muddanna ainaika ila ma matta'ana bihi.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ya ce wala ta muddanna ainaika ila ma matta'ana bihi minhum Azwajan zaharatul hayatid dunya linaftinahum fihi.
أزواجا.
Allah ya ce wala tamuddanna aynaka, kar ka daga idon ka dinga dubawa. Me kar in duba Allah? Ma matta'ana bihi azwajan minhum, abin da muka jiyar da waɗansu su daɗi da shi a rayuwar duniya. Allah ce kar ka dinga daga ido kana kallo. Zaharatul hayatid dunya, Allah ce fure ne zai yi yaushi an jima. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ce arzikin da Ubangiji ya ma shine mafi alkhairi, shine mafi wanzu. Halal ɗinka tsaya a jikin halal ɗinka. La yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Allah ce da halal da haram ba sa'o'in juna ba ne, duk yawan haram ɗin. ₦500 ta halal ba sa'ar miliyan 5 ta haram bace. Ba sa'o'in juna ba ne. La yastawi al-khabith wat-tayyib, haram da halal ba sa'o'i ba ne, ba sa'o'i ba ne. To idan kaga mutum ya ɗauki karuwa ya kama mata gida ya ajiye ta, haƙuri ne bai da shi. Idan kaga mutum zai sa hannu a dukiyar al'umma, haƙuri ne bai da shi. Idan kaga wani saboda neman mulki ya je a mai tsafe-tsafe, a mai sihiri, haƙuri ne bai da shi. Idan kaga mutum akan kasuwansa ya je ya ratsa hanya, haƙuri ne bai da shi. Haƙuri, haƙuri. Wa jazakum bima sabaru. Allah ya musu sakamako ne saboda haƙurin da suka yi. Duk abu, duk abin da ka gani a rayuwa, Ubangiji ya shar'anta ka yi haƙuri ka bi. Duk abin da Ubangiji ya hana, ka yi haƙuri ka rabu da abu. Ka yi haƙuri ka rabu da abu. Duk wani abu da ka daga ido, malam, kaga wannan abun zai iya kawo problem in ka shiga kabari, ka yi haƙuri da shi. Ka yi haƙuri da shi. Duk abin da ka san in ka shiga kabari zai dame ka, ka yi haƙuri da abun, zai wuce. Zai wuce. Wani bawan Allah ya samu dama, annabi ne ba da labari cikin kisar waɗannan mutane guda uku da suka yi tafiya suka shiga cikin kogo, dutse ya ritsa da su. Zina ce ya samu dama, duk damar a yi zinan ya samu. Yarinyar ta ce mishi, malam, ka ji tsoron Allah, domin dama wani damuwa da halin kakani kayi ta shiga, sai ta nemi taimakon, sai ce sai ya yi zina da ita. Ta ga abin da ta neman ba zai iya yiwuwa ta kau da kai ba, sai ta ba da kai. Amma lokacin da ya yi yunkurin zinan, sai ta ce mishi, ka ji tsoron Allah. Sai ya tashi ya mai da suturas, ya ce abin da na baki na bar miki, ki tafi abinki. Ran da ta ritsa da shi, da shi ya yi tawassuli ya roƙi Allah, ya ce wannan zinan Allah in na bari ne don kai. Da ta ce na ji tsoron Allah, Allah in tsoron kan na ji na fasa zinan nan, Allah ka ba mu mafita. Allah sai ba su mafita. Allah sai ba su mafita. Ba haƙuri ya yi ba? Mala'ika ne ya zo ya ɗaga shi a wajen zinan? Haƙuri ne, duk abin nan haƙuri ne. Ka daure ka dage, kuma tafiya ta yi tafiya. Amma ka ga mutum a ofis ko a kasuwa shekara 50 da shekara 60, wai badakalan gwamnati da shi ake. Haka ne. Wani gishu na abinci da sauransu, magudi da makamantansu, duk da shi ake. Wai mai yana neman ya zai rayu a duniya. Allah ya samu dace, Allah kuma ya shiryas da mu, Allah ya shiryas da mu, Allah ya shiryas da mu. Wa jazakum bima sabaru, Allah ya musu sakamako saboda haƙurin da suka yi, jannatan wa harira. Allah ya ba su aljanna ya kuma ba su tufa na harir, domin shine tufan yan aljanna.
A suratul Hajj ya ce inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati.
يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suke ayyukan ƙwarai jannatin tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna wadda ƙoramai ke gudana a ƙasashen waɗannan gidaje a cikin gidan aljanna. Yuhallawna fiha, za a yi musu ado a cikin gidan aljanna, min asawira min zahabin, da mundaye awarwaro na zinari. Yanzu ne a duniya tsarin da Allah ya yi ka warwaron ba zai ma kyau ba, a aljanna yadda ka dire da shi ne zai ma kyau. Min asawira min zahabin, awarwaro mundaye na zinari, wa lu'lu'a, da lu'lu'u. Kaji sunan ma da daɗi. Wa libasuhum fiha harir, Allah ce tufansu kuma a cikin gidan aljanna harir. Amin. Allah ya samu dace.
Amin.
To sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na akwai wani bawan Allah, Malam Ibrahim Isa Sada, ya ba da wani fili a nan wajen AIT ga wadda yake da hali ko suke da halin gina masallaci. Shi ne ya ba da fili domin ginin masallaci. Allah ya saka mishi da aljanna, Allah ya saka mishi da aljanna, Allah ya saka mishi da aljanna. Akwai dan uwa Malam Talha namu, wanda ɗaya ne daga cikin limamin mu a nan masallacin. Yau kusan shekara 2 ko shekara 3 akwai filin da ya bamu a can baya, wanda shi ma domin gina masallaci ko makaranta, wanda tun bariya mun sa su Malam Yusuf Nono sun je an fitar da bikop ɗinsa da komai. Duk dai waɗannan wurare ayyuka ne na alkhairi. Saboda haka waɗanda suka shirya domin fuskantar waɗannan ayyuka na alkhairi, to sai a nuna musu fili su yi abin da za su iya a wajen. Waɗanda suka bayar, Allah ya sa 'yan aljanna ne, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya ma zuriyarsu albarka, Allah ya sa sakamakon su gidan aljanna. Wassalamu alaikum.